In ba misali rashin hankali ba irin na azzalumai da marasa imani, ya za a ce misali mace abokiyar aikinka ta tashi ta tuhume ka da lalata, ba za ka fa independent committee a bincike ba, sai a ce an dakatar da ita daga wani aiki har na wata 6? Kaga wani aiki na azzalumai, ba aiki na masu hankali ba. Babu kuma kasan da ake aiki da doka da za a yi wannan abu. Ya kamata na farko shi wannan wanda ake tuhuman ya sauka daga kujerar shi, bai dace a haukanta ba. Majalisar tsofaffi, ina fata an gane, na Najeriya. To da sai a ce ya sauka, wannan matan ta kawo korafi, a kafa independent committee, ba su waɗannan tsofaffin ba, a samu wasu dattawa, ina fata an gane, a je majalisar dattawa a zaɓo dattijai su tumi tsofaffi. Ina fata an gane wannan. Idan aka bincike ƙarya take, sai a hukunta ta. In kuma lalle ya tabbata, to shi ma sai a hukunta shi. To wannan cin mutuncin mata ne, kuma rena mata ne, kuma rena hankalin yan ƙasa ne, kuma zalunci. Wannan yana cewa ƙasar nan ba ta da alƙibla. Wallahi ba ta da alƙibla. In dai waɗanda su ne shugabanni, to ƙasar ba ta da alƙibla. Sai abin da hali yayi. Ba abin da ya dace banda ka riƙe Allah, ka riƙe zikiri da salati, wala hawla wala quwwata illa billah. Amma ƙasa kan halki, in ji Fulani. Na fasa an gane.